Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan abubuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. A gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en, kuma muna tare da
Yakubu Ibrahim Dogarai.
To, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya a cikin wannan shiri na Hangen Dala. Ina ga kai tsaye yau mu wato mu gangaro jihar Kano, mu fara da leƙawa fadar gwamnatin jihar Kano. Inda kasan tun a jiya gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da tsarin nan na ciyarwa na ƙananan hukumomi 44.
Wanda aka raba shinkafa zone zone.
Ma'ana yanki yanki ba? An ba wa yankin Kano ta Kudu tasu, an ba yankin Kano ta Arewa tasu, an ba Kano ta Tsakiya su ma tasu.
Haka.
To, wannan batutuwa sun ja hankali musamman wurin 'yan siyasa, wanda 'yan jam'iyyar NNPP na son barka, wasu daga cikin 'yan hamayya musamman jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu irin na APC, wasu daga ciki na cewa ya kamata fa a ce kamar rabon ya fi haka a wurinsu.
A hamayyarsu ba?
Eh, wanda ka san a jam'iyyar PDP akwai dattijo Aminu Gurgu Mai Fulo, yana cikin 'yan gaba-gaba a tsarin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Hasali ma yana cikin masu motsa jam'iyyar, tunda ai jigo ne shi ma a jam'iyyar.
A jihar Kano ba?
Eh, to tunda yana cikin wannan jigajigai na jam'iyyar ta PDP, ya sanya ya ce ba za su yi shiru ba, ma'ana a jam'iyyance ba za su shiru ba har sai sun kalubalanci tsarin gwamnatin Kano game da batun ciyarwar nan.
Yau na je shugaban gwamnatin makafi jiya ya kaddamar da shinkafa duk akwatu buhu 20 kuma 25 kg. Saboda haka abin haushi, abin takaici. Yau wannan dan majalisa na tarayya na Bichi, wane ne wane ne Bichi da yake da bala'in jama'an nan. Yau ya ba da duk akwatu buhu 200 kuma 50 kg. Kuma shinkafan nan kowa ya shaida wannan wadda gwamnatin makafin ta kaddamar ta makiyar ce, domin muna zargin cewar kowa ya ji Dangote ya ce ya kawo. Saboda haka gwamnatin tarayya ma ta ce ta bayar, domin akwai kuɗi a baya wanda gwamnatin tarayya ta bayar naira miliyan dubu dubu so 30,000. Mutanen jihar Kano ba su gani ba. Ga bala'in bashi da kuka lafta al'ummar jihar Kano dala miliyan 6.6. Intelligence report ɗina sun fitan man da ƙididdiga. Duk mutumin jihar Kano kun lafta masa bashi na naira 132,000. Gwamnatin APC a ƙasa ta lafta ɗan Najeriya bashi na naira 262,000. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da wannan propaganda da kuke yi wa mutane? Saboda haka ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Ga propaganda ilimin nan kuka burgi ƙirji kuka ce ilimi kyauta, bayan ita ta sani, su sun sani. Wannan gwamnatin in ka ɗauke ta ba za ka yi musu ba. Bi misali kuɗin jarabawa biya muke a jihar Kano. Yau ɗaliban nan da aka kai Indiya sun dawo gida domin suna cikin kunci da tashin hankali. Sun ce a sa sauran yan uwansa a addu'a a wannan kwanaki guda tara masu albarka, domin suna cikin musifa da tashin hankali, wadda ina tabbatar maka gwamnatin nan ta sa su a ciki, wadda ina tabbatar maka yanzu akan palliative ɗin nan da yawa sun kawo ƙara waje na kan cewa kaga ni 1,000 aka saka mu, wani na gani 10,000, wani na gani 20,000, kuma alhalin ba haka aka ce ba. Saboda haka ina tabbatar ma da ma aka yi albashi da yawa wasu aka janye kuɗin. Idan ka ɗauki wannan abin palliative ɗin ka ce musu za su ce dangane da wannan propaganda ta gwamnatin makafi da ta sa mutane a cikin ha'ila ha'ula'i, wanda al'ummar jihar Kano ba su gane mata ba, ba ta san inda za ta ba, ba wani abu da take wani magana. Kuma wannan magana da na ji gwamna yana tsawa kan cewar duk mutumin da aka kama da almandahana za su kai shi kotu. A kamanta a baya kuka kama mutane dumu-dumu da almandahana, amma saboda ana zargin ɗan gidan shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haife su ne, ba ku iya yi musu komai ba. Gaba ma me za ku iya?
Dattijo Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar PDP.
Jigo a PDP jihar Kano. Sai dai kuma yana wannan batu ne a gabar da 'yan jam'iyyar NNPP irin su ƙungiyar nan ta Intellectual Generation Kwankwasiya Amana, wato shugaban wannan ƙungiya Umar Buhari Muhammad, lakabin Coach
Coach ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso kenan.
Gaskiya ne, a Sabuwar Gandu ba, wanda ke cewa ya zama wajibi su yaba wa gwamnan Kano bisa yadda ya ƙaddamar da wancan rabo na tallafin abinci.
Kamar yadda muka zo a baya muka yaba mai girma gwamna, kuma muka faɗi irin abubuwan da yake tafe da shi na tallafi da za a yi. To alhamdulillah, mun ga mai girma gwamna an fara wannan tallafi, wanda mun ga gashi an fara da shiyoyi, kowace shiya an fara wannan rabon tallafi. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna gode mai girma gwamna bisa wannan abu da yayi. Kamar yadda muka faɗa, mu intellectual ko da yaushe idan mu yana kan abubuwan da yake faruwa, wanda duk abin da muka gani za mu zo mu gaya mai girma gwamna kuma mu yaba masa. Wannan shine abin da muka zo mu masa godiya. Tabbas saƙo ya fara zuwa duk inda aka tura shi.
Wai jiya aka ƙaddamar da abin nan, ga misali ba a jira a ga watakila yadda za a rarraba ba misali a ƙananan hukumomi?
Alhamdulillah, ai tsarin da aka yi gaskiya duk wanda ya ga a yadda tsarin yake, insha Allah kowace ƙaramar hukuma duk inda aka tura abin, muna tabbatarwa da al'umma su kwantar da hankalinsu, saƙo zai je, babu wani matsala in Allah ya yarda. Sannan kuma bayan haka akwai magana da muka zo muka yi ma ɗan majalisar mu na tarayya, Honorable Idris Dan Kawu. Kowa ya sani a Kumbotso wannan bawan Allah jajirtacce ne, yana iya ƙoƙari wajen ganin cewa an taimaki al'umma, kuma an duk wasu shawarwari aka bashi. To mun zo mun kawo mishi a shawara akan maganar transformer wadda ya yi wa al'ummar Sabuwar Gandu alkawari, wanda kuma ya ji wannan koke na wannan al'umma. Shine muka ƙara zuwa mu ƙara sake tuna masa lalle mutanen nan suna cikin wani hali, sama da shekara 2 babu transformer, suna cikin duhu, kuma mun san cewa memba mai yi ne. To haka muna kira ga Honorable Idris Dankawu da Allah a duba mutanen nan, lalle wannan transformer ta Sabuwar Gandu suna da buƙatar ta. Bayan haka akwai magana da muka zo muka ci muna cigiyar dan majalisar mu na jiha, wanda Honorable Mudassir Zawaciki, akan maganar empowerment da kuma tallafi. To mun samu labari an ce an yi wannan empowerment, to amma mu a binciken mu da muka har yanzu duk inda muka bi sai mu ji kuka ake yi.
Amma anya a ce kawai iya labari kuka samu, watakila fa akwai waɗanda suka amfana.
A to duk da haka dai mu da iya binciken da muka yi, mun kewaya ko ina, sai mu ji ana kuka an ce an yi.
Muna so ku ce kawai kamar rufa-rufa aka yi, watakila ba yi wancan tallafi ba.
To dai ko an yi wannan tallafi dai, mu kukan da muka ji mutane suna yawan yi shine ya zaburo mu domin mu tambaye shi kansa dan majalisa Honorable Mudassir cewa in dai an yi wannan al'amari to lalle ya bincika, domin wannan kukan da mutane suke yi gaskiya ya ba mu mamaki, a ce an yi irin wannan tallafi yadda aka kwaza ta wannan abu, amma kuma a ce duk inda ka bi mutane suna cewa bai zo wajen su ba mutane. To saboda haka lalle lalle in ma yayi ya duba ko kuma ya fito ya gaya mana a ina aka yi wannan empowerment.
Ina kuke zargin abin ya makale?
To mu dai muna zargin cewa dai ko dai shi ya riga ya bayar, rijiya ta bayar, to guga ta hana, domin in ma yana da wasu wakilai ne wanda ya saka su a kai, to lalle lalle a bincika, don wannan abin bai je ko ina ba a Kumbotso, bai je duk inda ake buƙata ba. Yau a ƙarshe muna godiya ga dukkanin al'ummar jihar Kano da kuma jagora wannan tafiya tamu Alhaji Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji, bisa yadda ake ta ƙoƙari akan wannan tafiya tamu ta wannan ƙungiya Intellectual Generation Association Kwankwasiya.
Umar Buhari Muhammad, lakabin Coach kenan.
Shugaban ƙungiyar Intellectual Kwankwasiya Amana da ke Sabuwar Gandu. Ina ga gabanin wato mu sake waiwaye kan al'amuran, ina ga mu ɗauki jawabin da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi yayin ƙaddamar da wasu kwamitoci guda biyu. Kwamitin farko zai aiki ne akan abin da ya shafi matsaloli da aka rinka samu na zaɓe tun daga kan 2015 har zuwa 2023, wato shekarar da ta gabata kenan. Kwamiti na biyu kuma zai yi nazari ne akan irin wurare da ake zargin gwamnatin baya ta cefanar. Iji shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, wannan kwamiti zai zazzaga ko ina da ko ina.
Wato tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kwamitin zai aiki akan irin wannan bangarori kamar yadda jawabin gwamna yake bayani, akwai asibitoci da makarantu da dai wasu wurare da suke zargin gwamnatin baya ta cefanar da su ba bisa ka'ida ba. Bari mu ji jawabin gwamna.
Wannan kwamitoci guda biyu wanda za su yi bincike akan abubuwa waɗanda suka faru a baya, musamman harkoki na waccan gwamnati wanda ta yi shekara 8, kuma a lokacin ta aka yi abubuwa marasa daɗi wanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano, musamman abubuwa na kwashe dukiyoyin al'umma, kadarori na gwamnati wanda suka shafi fulotai, musamman a makarantu da asibitoci da wurare daban-daban har da makabartu, wanda aka je aka dinga kwashewa ana gine-gine marasa ma'ana. Haka kuma akwai kadarori da dama da ba ma a jihar Kano suke ba. Akwai kadarori a Abuja, akwai kadarori a Lagos, akwai kadarori a Kaduna, Samun kuɗaɗen shiga, aka je aka kwashe su, wasu aka bar wa iyalai, wasu ma aka je aka sai da su. Aka kuma a wannan lokaci, kowa ya sani, daga 2015 zuwa 2019 zuwa wannan zaɓe da aka yi na 2023, an yi amfani da 'yan ta'adda waɗanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano. An yi amfani da 'yan daba, an yi attacking mutane, an farma mutane babu gaira babu dalili, musamman ranakun zaɓe. An je an farma al'umma, bayan Allah suna layi, an far musu, an karkashe mutane. Saboda mun sani cewa ku mutane ne nagartattun mutane, mutane ne masu amana, jajirtattu, musamman waɗannan shugabanni alƙalai guda biyu waɗanda muka rantsa a wannan rana, Justice Faruk Lawan, Justice Zuwaira Yusuf. Kowa ya san no nonsense justices ne. Kowannen su a zuwan sai da na binciki fayil ɗinsu page by page, ɗaya bayan ɗaya, kuma kowannen su babu wanda yake da tabo ko yaya yake. Haka kuma membobin duk da aka zaɓa mutane ne wanda mun yarda da nagartarsu, mun yarda da amanarsu, mun yarda da wadatar zuciyarsu na cewa ba sata ce a gabansu ba, ba kwashe dukiyoyin al'umma ba ne, ba cin hanci ne dame su ba. Mutane ne wanda suke da kishin jiharsu kuma suka damu da irin abubuwa da suka tafi a baya na rashin jin daɗi. A yau, kamar yadda muka rantsar da ku gaba ɗaya, mun karanta, kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar muku cewa wannan bincike da muke yi ba muna yin sa bane don mu cutar da kowa, ba muna yin sa ne saboda siyasa ba. Magana ce tsakaninmu da Ubangiji da ya halicce mu da kuma alkawarin da muka yi masa, kuma za mu ƙwato wa al'umma haƙƙinsu. Kuma har yanzu akan haka muke, babu gudu, babu ja da baya, babu
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Excellency ba? Kasan kuma yana wannan batu ne a gabar da tuni 'yan jam'iyyar NNPP, musamman wakilan al'umma, wanda a Kano ta Kudu akwai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke shan yabo ta bakin matashi
Salisu Ado Kwaɗo.
Shugaban ƙungiyar nan ta ba aro ba ɗani a kujerar sanatan Kano ta Kudu.
Allah muna gode ma, Allah muna godiya da Allah ka haɗa mu da wakili na gari, wakili mai son ci gaba, wakili mai taimakon al'umma, wakili mai son ya ga ya taimaki talakawansa. Wannan zababben sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai sai dai Ubangiji Allah ya saka mana alkhairi. Mai girma Kawu Sumaila, kana tiritiri al'ummar yankin Kano ta Kudu, musamman a wannan karan. Mai girma Kawu, ai duk watan duniya da ya gabata a watan azumi, mai girma Kawu Sumaila iya taimakon al'umma. Ai mutumin nan, ai mun san ya iya taimakon al'umma. Kai kuma tuna a baya mana wakilin nan da izi majalisar tarayya a yankin Sumaila ta kai an majalisar tarayya. Mai girma Kawu Sumaila, ka taimaki al'umma, ka yi raba motoci, ka yi raba babura. Shi yasa muka ce bari mu gwada wannan bawan Allah a lokacin da ya wuta takarar sanata. Gashi mai kamar zuwa kan aika. Mai girma da Kawu Sumaila, wakilcin ka da kake na yankin Kano ta Kudu, al'umma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu abin da zamu ce da kai. Dan haka muke roƙon Allah, Allah ka taimaki wannan bawan Allah, dan burin sa ya ga ya taimaki al'umma. To dama me ake buƙata? Ai muddin al'umma ka suka taimake ka, kai ma ka fito ka taimake su. Ai dama irin wannan wancan tsohon sanatan da muka taimake shi a 2016 izo ice zai fito yanzu a 2023, muka ce muddin mun daɗe mana taimakon ka yau shekara 16 muna taimakon ka a Kano ta Kudu, amma ka fito ka taimaki al'umma ba. Me ka taimaka? Na farko baka taimaki aiki ba, baka zo ka taimaki mutane ɓangaren ilimi ba, baka ba mu hanya ba, baka ba mu ruwa ba, baka zo kai mana empowerment ba, baka zo tsangaye mu nake su local government goma yana ka taimaki al'umma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna ta addu'a Ubangiji Allah ya kai mu 2027 ka dawo ka kai da maka irin na siyasa. Ai tunda Allah ya kawo mana mai gida Kawu Sumaila, muna ta addu'a dama Allah ya kawo mana canji. Kai sai Allah ya kawo mana canji da kujera mai gida Kawu Sumaila. Mai gida Kawu Sumaila, Allah ya jika magabatanka. Al'ummar Kano ta Kudu ba mu korafi da kai, dan kana wakiltar mu, da wakilcin naka ya biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dole mu fito mu yawa ma irin duniya, tunda ka taimaki al'umma. Da baka taimaki al'umma ba sai mun fito mun faɗa, amma da ka fito ka taimaki al'umma, dole ne ko da yaushe, babu dare babu rana, babu wannan sai hana mu mu fito zo mu faɗa a gaskiya akan zaɓen sarta Abdurrahman Kawu Sumaila, dan ya fito ya taimaki al'umma. Tunda da ba ai da ka walta ma ka walta al'umma. Mai gida Kawu Sumaila, ka taimaki al'umma, mun fito mun zaɓe ka, kai mana alƙawarruka, gashi ka cika alƙawarrukan da ka ɗauka. Mai gida Kawu Sumaila, da haka muke ta addu'a Allah ya kai mu na bakwai, kujeran taka babu aro babu.
Ɗani, babu jaka ka dawo. Idan da mai kuɗin wannan kujerar ma nan gani nan bari, dole ku haƙuri wannan kujera. Allah ya riga ya kainuwa da shan Allah. Mai girma Kawu Sun naka kai ta ce wannan kujera. Haka karamar hukumar Kibiya, ai sai mun fito mun faɗa. Mai girma Bakar Usman Yarima, ai ka cika tangwalo karamar hukumar Kibiya, kuma dole abin da aka yi sai an faɗa. Dan wannan ba Allah ina taimakon al'umma karamar hukumar Kibiya. Dan ni babu abin da zamu ce da wannan ba Allah. Mai girma Bakar Usman Yarima, yasa muke ta addu'a Allah ko dare ko rana, Ubangiji Allah ya mai da gida zinare. Dan wannan ba Allah ina taimakon al'umma karamar hukumar Kibiya. Dole mu fito mu faɗa. Masu jin haushi idan an fito an faɗi gaskiya, to dole sai idan mutuwa za ku mutu. Dan mu gaskiya ce sai mu fito mun faɗe ta. Ai ko gidan ku ɗaya da mutum, idan mutum bai taimaki al'umma ba, ku fito ku faɗa a bainar jama'a kuma idan duniya. Amma mutum taimaki al'umma, ku fito ku faɗa ku ci ya taimaki al'umma. Da haka muka sai muna godiya, Allah ya saka lakiri. Mai girma sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya, kai muna addu'a. Mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, Kwamna Aminu Abdulsalam, kun ajiye ƙwarya gurbinta, Allah ya saka muku da alkhairi. Sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya shi ma yana fama da al'umma karamar hukumar Kibiya, ina taimakon al'umma. Da haka muke godiya, muke ce masa Allah ya saka alkhairi.
Salisu Ado Kwaɗa kenan.
Matashi daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya kuma shugaban ƙungiyar nan ta ba aro ba ɗani a kujerar Da haka za mu ɗauki kalaman Aminu Filas Tukuntawa, wanda ya shigo da taya murna ga Aminu Zobs sakatare, wanda a yanzu haka Aminu Zobs shine shugaban tashar Rami da ke Na'ibawa ke.
Kano ta Kudu. Tashan nan ta hawa mota kenan.
Tashar hawa mota wadda ka san tasha ce ta da aka dinga samun ƙalubale kala-kala, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan jam'iyyar APC, ka san kuma hamayya a siyasa ai kamar ba laifi ba.
Ba laifi ba ne.
Kowa da ra'ayinsa.
Kwarai kuwa.
Taya murna ga Aminu Zof, wato sakatare, da kasancewarsa halattaccen ciyaman na tashar Rami. Ko shakka babu wannan abu ya yi daɗi. Sannan kuma muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa mai girma gwamna da ya ji kokenmu na cewar a ɗauko wannan bawan Allah a sa shi a wannan guri, shine ya cancanta, shine kuma zai kawo ci gaban wannan guri. To muna yaba masa, muna gode wa Allah.
Amma guri ne da ake ganin fa yana fama da ƙalubale daban-daban.
To ai dama ƙalubale idan aka yi sai a samu mutum wanda yake guri ya san ilimin guri. Kuma dama Hausa sun ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shaho sai yayi. Kuma ina ƙara kira ga makiya Kwankwasiya waɗanda suke wannan guri, to ta Allah ba tako ba, kun ki Allah ya so, Allah ya tabbatar da shi. Sannan kuma muna sane da mutanen da suka zauna a cikin tashar nan suka ringa cin dunduniyar mu, suka hana Madugu shigowa Kano a lokacin da ya zo zai kaddamar da takarsa, muna sane da su.
Kuna so ku ce fa kenan za ku nuna yar mowa da ebora?
Ai ka san ba za mu kitso da kwarkwata ba, saboda mu wannan tasha za mu zo mu gina ta, mu kawo ci gaban ta wanda za ta zama tauraruwa a cikin tashoshin Kano State. Saboda haka babu yadda za a yi mu kitso da kwarkwata. Sannan za mu tsaya mu yi shugabanci na gari wanda zai zamto na kowa da kowa, ba shugabanci na family and friend ba wanda ya huce na baya. Za mu tsaya mu gyara tasha, mu assasa ta, mu ga cewa komai ya ci gaba da tafiya dan ganin an gudu taron tsira tare. Amma duk mutanen da suka yaƙe mu, wallahi azim za su san sun yaƙe mu, wallahi ba za mu kitso da kwarkwata.
Kamar yaya kenan za ku ramo gayya?
Akwai mutane da dama waɗanda suka yaƙe mu, har kayan anko na murnar cin Gawuna suka ɗinka, suka yi ta celebration. Rashin nasarorin da muka samu a kotuna biyu, ba irin celebration ɗin da ba su yi a guri ba, sun san kansu.
Bambancin siyasa laifi.
Ai dole ne dama ita siyasa a duniya ake biya. Sannan kuma idan kai kitso da kwarkwata sai ka ringa aiwatar da alkhairi ma ba a gani. Saboda haka wallahi azim kowa ya shiga taitayin sa, tashar Rami za ta zama tashar Rami. Sannan bugu da ƙari kuma ina kira ga Bashir Sanata har yau, kuma ina ƙara yaba masa. Sannan kuma ina kira a gare shi ya zo fa ya tabbatar mana da cewa ya karɓi municipal, domin shine wanda muka sa a gaba, shine wanda muke ganin cewa zai ba wani mayaƙi jajirtacce a municipal sama da shi. Sannan bugu da ƙari ina ƙara yaba Umar Haruna Doguwa.
Amma gabanin yaba Umar Haruna Doguwa din, ana ganin duk wanda watakila za a bashi wani mukami ana auna nagartarsa da ya ko kuma watakila wasu aikace aikace da ya a mazaɓarsa.
Yawwa, an zo gurin, na ji daɗi. Ai Bashir Sanata wallahi azim a Kano municipal sai san barka, da wanda suke sharaɗa da wanda suke ƙwariyar local government din municipal suna yabansa, ba shi da abokin adawa. Kai har jami'ar adawa suna yaban Bashir Sanata saboda mutum ne na gari. Bugu da ƙari kuma ina ƙara yaba Umar Haruna Dogo Agogo sarkin aiki. Sannan ina ƙara yaba wa Sanata Rufa'i Sani Hanga a bisa ƙoƙarin da yake da ciyar da mutane a wannan wata mai rahama a halin da ake ciki, da ƙoƙari da yake na empowerment da abubuwa kala-kala. Kuma mun san wannan abubuwa yana yi da taimakon farin jakada ɗa mai kamar uba Samir Hanga. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah kuma ya taimaki baba. Sannan kuma muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah, muna ƙara godiya mai girma gwamna a bisa wannan tagomashi da ya mana na tashar Rami. Ko shakka babu tashar Rami yanzu za ta zama tashar Rami, za a tsaya a yi aiki ba dare ba rana. Sakatare ya zo tashar Rami, sa Aminu Filis su ne a tashar Rami, kuma bi izin Allah ta'ala za a kawo abubuwa na ci gaba cikin yardar Allah.
Matashi Aminu Filas Tukuntawa.
Dan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birni. Sai dai ka san a cikin kalaman na Aminu Filas na ji yana batu akan ƙaramar hukumar Birni, yana magana Bashir Sanata. Duk da ka san an ce akwai mabukata da yawa ko?
Shi ma an ce yana daga cikin mabukatar kujera.
Shi Bashir Sanata ba? Duk da shi Aminu Filas yana magana ya zama wajibi Bashir Sanata ya amsa kira.
Amma waje nake kamar dai ya amsa kiran nan.
To tun da dai shi ma dai matashi ne kuma yana da ra'ayi akan hakan, ai ƙara kiransa yake.
Amma dai lokaci ne, tunda ka san zaɓen ƙananan hukumomi fa ana ganin ba daɗewa za a yi ba, tunda yanzu waɗanda aka nannaɗa kantomomi ne kawai.
Kuma shi yasa aka jiyo 'yan siyasa daban-daban suna zawarcin kujeru.
Ka san kowace ƙaramar hukuma akwai nata. Kumbotso tana da shi, Gwale tana da shi,
Kura, Ƙero,
kowace ƙaramar hukuma tun yanzu ma an bazama.
To ai dama ya kamata a ce ka fara zawarcin kujera in dai har da gaske mutum yana A'a, ai wai ka dan fara motsawa kafin a je gurin, kar a ce
Amma bai yi wuri ba tun yanzu. Motsawa 'yan jam'iyya zaka ke motsa ko kuma al'ummar gari?
Eh, ya kamata da 'yan jam'iyyar da 'yan garin su ma.
Da al'ummar gari tunda dai ba iya 'yan jam'iyya bane kaɗai suke
zaɓe. Ba iya 'yan jam'iyya bane kaɗai suke zaɓe.
To Allah ya kyauta, da fatan dai Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kuma ina ga da wannan ne Yakubu Ibrahim Dogare ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, asuba ta gari.
To da fatan an ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Hangen Dala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.